Wannan ya ce, malam, ni ne nake da ya mace kuma tana da lalura ta aljanu, wanda har hakan ya yi silar cewa ta fara ba da magani. Malam, duk abin da take faɗa a kaina zai same ni, ya same ni. Sannan kuma ta ce za ta bani magani. To malam, menene hukuncin karɓar?
Aljanu ne suke yin wannan, su ne za su ce za a yi kaza, kuma su za su zo su yi maka kazan. Su haka su za su faɗa ta bakinta, kuma sai zo su maka abun, kai kuma don ka yarda ka ɗauka haka ne. Kamar za su ce za ka faɗi a wuri kaza, su za su je su ture ka ka faɗi. Kuna fahimta ko? Yawa, suna da wannan sharrin. Bai kamata ba irin waɗannan wuce gona da iri da wasu masu ciwon aljannu, su da su za a ba su magani kuma a ce daga baya sun zo sun fara ba da magani. Aljannu ne suke yaudaran mutane, ciwuwuka na mutane duka Allah ya ba da maganin su a hannun mutane. Allah bai ce maganin mutane su nema wurin aljannu ba, bai ce aljannu su nema a wurin mutane ba. Kowace daga cikin al'umma tana zaman kanta ne. Wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kowace al'umma tana zaman kanta ne, ba wata al'umma da za a ce wai za ta dogara ga ɗayan kafin ta yi magani ko makamancin wannan. Saboda haka wannan bai dace ba. Irin waɗannan da suke kullowa suna ba da magunguna, za ka gaja cewa ƙarshe kuma sukan zo su koma wani abun daban wanda za ka ga cewa ba daidai ba ne. Kuma yadda muka saba da magani shine daga ɗan na gada sai ɗan na koya. To ita kuma nan ba ko ɗaya, daga wanda ya je koya ne ko kuma ya gada a gidansu ana ba da magani, amma ba ko ɗaya kawai mutum sai ya bullo lokaci ɗaya a ce ya zama mai ba da magani. Kama ka san maganar magani ba ƙaramin abun wasa ba ne da za a ce kawai. So aljanu suna iya su samu wani ciwo sai su ce wannan ɗin ya ba da magani, sai a yi, su za su kawar da ciwon, don haka sai a ce ya ba da magani ya warke. Sai su samu wannan ciwon kai, sai ya zo sai a ce ka zo wurin wane, in aka zo sai su cire ciwon kai ɗin, sai a ce ita maganinta ne, kuma duk aljanun ne dama da sharrin su. Don haka ni a gani na aje a mata magani ta daina ba da magani. Na'am.
Wannan malam ya ce mutum ne ya zo sallah zai bi liman, sai liman ya tsere masa da raka'a ɗaya. To da aka idar da sallan, bayan liman ya yi sallama, shi ma sai manta ya yi sallama, yana yin sallama sai ya tuna. To wace sujjadar zai?
Sai ya tashi sai ya abin da ya dace, sai ya sujada bayan ya yi sallama. Na'am.
Na'am, sai wannan ya ce malam, mutum ne ya wankan janaba da soso da sabulu, yaya hukuncin wankansa?
Shikenan, wankansa ya yi mana idan dai ruwa mai tsarki ne ya yi da shi. Idan mutum ya ɗebi sabulu sai ya zuba a cikin ruwa ya kaɗa, sai zama da shi ya wanka, wannan ruwa ɗahir ne amma ba mutahhir ba. Kamar da ake kaɗa a cikin baf, ko mutum ya zuba a cikin bokiti sai ya kaɗa ruwan da sabulun a ciki sai ya wanka da shi, wannan ba ma'un mutahhir ba ne, don haka ba zai yi wankan janaba ba. Amma ana iya ɗaukan shi a yi tsarki da shi daga baya kuma a zo a sa ruwa mai kyau. Don haka idan mutum wankan da ya yi, ya yi wanka ne da sabulu ta yadda ya zuba ruwa sai ya zuba sabulu, daga baya kuma ya kawo ruwa mai tsarki ya zuba a jikinsa ya wanke, shikenan wankan janabansa ya yi. Amma ya zama zallan ruwan sabulu ne aka yi wanka da shi, wannan bai yi ba, saboda ba a yin wanka sai da ruwa mai tsarki. Ana fahimta ko? Inda ruwa bai zama mai tsarki ba, ibada ba ta yi ba. Na'am.
Malam, wannan yake cewa malam, shin bayan mafarki da ake yi wa wankan janaba, shin saduwa da iyali ma ana yi masa wankan janaba?
Eh, je gaba.
Na'am, wannan ya ce
Wannan bai zo karatun makon baya ba ne, kuma na ji irin jejesin 'yan mafarkin nan ne. Je gaba.
Wannan ya ce malam, duk sa'ilin da ya yi alwala zai ringa jin hutu yana keto masa, kuma abin ya zama masa a koda yaushe, yaya?
Idan mutum sai je nemi maganin basir, yawanci masu basir ne ke da irin wannan matsala, sai je nemi magani. Kafin ya samu magani, in ya ji alolarsa ta karye ya je ya sake. Sai dai abun ya yi tsanani ya kai mai salas ta yadda yana fara sallah ma sai ya sake ko yaushe, to wannan sai ya sallarsa haka, ya zama mai lalura, amma dai ya nemi magani. Na'am.
Wannan ya ce tambayarsa ita ce, shin ya halatta ya yi sallar dare har ya kai ga ya sa cosmet ɗinsa wanda yake ba musulmi ba cikin addu'a akan ya yi nasara a jaraba?
Ya halatta mana, mai a ciki? Kai addu'a wanda ba musulmi ba akan Allah ya bashi nasara ko Allah ya bashi arziki ko ya bashi aure, wannan yana da kyau ai. Abin da aka hana Ba za ka yi addu'a wanda ba musulmi ba kaɗai shine ka roƙa masa bayan ya mutu ka ce Allah ya gafarta masa. In banda wannan, duk wani abu na alheri da za ka roƙa kana iya roƙa wa wanda ba musulmi ba, musamman kuma ba ka roƙa masa Allah ya shiryar da shi. Ai ba wata addu'a da tafi wannan. Na.
Malam, wannan ya ce tambayar.
Yanzu in kai addu'a ka ce Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, wa musulmi kaɗai ka yi? In ka ce Allah ya ba wa Najeriya shugaba na gari, wa musulmi kaɗai ka yi? To saboda haka baka cewa addu'a ta alheri kana iya haɗa, duk da cewa asalin neman abu mai kyau to mutum zai yi ne assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, akan bayin Allah na gari. To amma in abubuwa ne ɗaiɗaiku na yau da kullum, kamar arziki, kamar aiki, wani mutum yana da kirki ka masa addu'a shi ma Allah ya sa ya samu, wannan yana da kyau, ba wani abin da ya hana shi. Na'am.
Malam, shin akwai zakka game da kuɗin cryptocurrency?
Akwai mana.
Ko kuma kuɗin da aka samu online?
Ai ka ce currency.
Ya ce saboda abubuwa sun kusa canzawa.
Don haka duk kuɗi inda akwai zakka a ciki. Mu je gaba. Suna son bayani ne kuma ba zan yi ba.
Malam, wannan yana tambaya ne cewa shin yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanke farcensa? Shin akwai wani rana da yake ranar Alhamis ko Juma'a?
Babu wata siffa ta musamman da aka ce dole sai ka bi wajen yanke farce. Akwai wani asar da ya ce in za ka yanke ka fara daga yatsar wannan, sai ka gama da su kafin sai ka zo wannan, sai ka zagayo, sai ka dawo kan wannan. Wannan bai inganta ba. Duk wanda ka fara da ita da shi daga cikin yatsunka yayi, kuma babu wata rana da aka ce dole sai a ranar ta ko juma'a ko yaushe. Duk da ka yanke farce, in dai kawai farce ya taru ka yanke. Kai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bari ya wuce kwana 40. Ya yanke, kar a bari ya wuce kwana 40, gwargwadon yawan yadda wani a cikin sati ɗaya ma zai yi tsayi, wani kuma zai iya kaiwa kwana 40 ɗin kafin ya taru. Don haka in ya taru kawai a yanke shi ne. Na'am.
Na'am, wannan ya ce shin malam ya halatta a yi wankan janaba? Ka ce ya halatta a yi wankan janaba a kogi. To yaya za a yi da maganar da ake faɗi cewa idan mutum janaba ta kama shi dukkan ƙofofin gashinsa suna buɗewa?
To in sun buɗe, in ya shiga ruwan shiga zai yi ne ya cika kamar yadda ake hura ƙwallo? Ba haka ba ne. Wannan hadisin da ake magana ma bai inganta ba cewa duk ƙofofin gashinsa yana buɗewa, don haka shi yasa wace ce, ba haka ba ne. So kawai dai in kai wanka a irin wannan yanayi, ba fa na ce wani lokaci yanzu don Allah ina kogin ma, kuma in an ga kogin na ce kai wanka a ciki ne. Akwai tambayar da ba kwa buƙata sai kun yi ta. Ni dai na ce maka idan ka je kai wanka a ciki, idan misali yanzu ruwa swimming pool ya zama mai tsarki ne, sai ka shiga ciki kana da janaba, kai niyyar wankan janaba, shikenan wankan ka yayi. To amma ba fa na ce in ka ga swimming pool ka fada ba, kuma ban ce maka in kana da janaba ka bar ruwan famfo, ka bar ruwan cikin bucket, ka bar ruwan buta, duk ka je ka shiga cikin kogi. Kawai irin kazami ne. Na'am.
Malam, wannan ya ce ya samu kansa ne a wani hali ko yanayi wanda da zarar an sa shi yin abu cikin gaggawa to sai ya samu wata matsala. Misali kamar a exam, yana cikin exam ana ce submit. To zai ji fitsari ya keto masa.
Sai ya ji mene?
Zai ji fitsari ya keto masa.
To.
Amma daga baya idan ya duba sai ya ga ba fitsari ba ne ya fita. Malam, yanzu wannan wanka zai yi ko kuma tsarki kawai zai yi ci gaba da?
Allah ya sauƙaƙa maka.
Sannan kuma ya ce yana roƙon a taya shi da addu'a Allah ya yaye masa ya ba.
Gaskiya ne, Allah ya yi maka. Galibi irin wannan ba fitsari ba ne. Akwai mutane waɗanda suke da anxiety sosai, kuma wanda idan suka ji abu ya zo musu fuji'atan dole za su iya razana, kuma har wani abu ya iya fita. Wannan abun tsarki kawai ake yi, ko me ya fita, ko me ne, saboda mutum bai ma san ya aka ya fita ba. To wani lokaci ta yiwu ma ya ji kamar ya fita ne amma bai fita ba, shiga ya yi. Don haka irin wannan mutum ya yi ta addu'a. Ni ina jin mamaki mutane da suke jin tsoro, mai abun tsoro a cikin jarabawa, kuma jarabawan nan ɗan adam ne zai maka.
Wala ni a cikin rayuwata ta duk lokacin da nake makaranta, yana ɗaya daga cikin lokutan da na fi jin daɗi a duniya su ne kwanakin jarabawa. Kuma wallahi in an ce maka yau akwai fefa, daɗi nake ji. Kuma ba abin da nake sha'awa a duniya kamar a ce yau ga fefa, na ɗauko biro zan fara rubutu. Amma me a ciki, me abun tsoro da jarabawa? Haba, haba.